Da zafi zafin ta, ƙasar Amerika na shirin kashe Sheikh Gumi. Ko in ce Sheikh Gumi na ɗaya daga cikin mutanen da ƙasar Amerika ke shirin kashewa a ranar da suke kawo Najeriya, kamar yadda ya shaida da bakinsa a wajen wa'azinsa.
Akwai wani abu. Na ba sabon ba. Safiyar da za a sa bom ɗin nan, ƙarfe 8 na ɗan kwanta, sai aka bugo min waya. Ba zan gaya muku wanda ya bugo min waya ba. Sai ya ce mun National Security Briefings, wai an ce ina cikin list na Boko Haram wanda suka yi earmarking za su yi eliminating. Daga Abuja ka bugo mu, ana security meeting, cewa an yi earmarking ya za eliminating ina kuma su waye Boko Haram. Sai kusan la'asar za mu je tafsiri a cikin azumi. Zan yi projection.
Ba ya kama gana elimination Sheikh Gumi ya faɗa ba, ya faɗi maganganu da yawa a wajen wa'azinsa. Na farko ya ce yana zaman zamansa da safiya aka kira shi daga Abuja, aka ce masa an yi wani taro na tsaro. Kuma a cikin wannan taron tsaron fa an yi marking ɗin shi a cikin mutanen da za a eliminating ɗinsu. Sannan ya ƙara da cewa ba zai faɗi sunan wannan official ɗin da ya kira shi daga Abuja ba, amma ya ce masa fa a wannan har da ake shirin ƙasar Amerika shirin kawo Najeriya fa an yi marking ɗin shi a cikin mutanen da ake so a kashe ko a ce a eliminating ɗinsu. Kalmar eliminating tana nufin ka cire mutum daga wani waje, wanda kai tsaye zaka fassara ta da mutuwa kenan, domin Amerika za ta kawo hari fa take ta kashe mutanen 'yan ta'adda. Abu ɗaya da kowa sani shine Sheikh Gumi yana ɗaya daga cikin mutane masu tsatsauran ra'ayi akan a sulhunta da 'yan ta'adda. A je a ji matsalolin su, gwamnati ta musu maganin su. Wannan kowa ya san da kowa ya tabbatar da haka. Kuma ko bayan da ƙasar Amerika ta kawo hari a Najeriya fa, ya fito ya ce fa harin da ƙasar Amerika ya condemning din kan harin da ƙasar Amerika ta kawo Najeriya. Kuma gaskiya ba shi kaɗai ya condemning din wannan har-haren ba. To garin yaya garin yaya dai an ce sunan shi na cikin list ɗin mutanen da ake so a eliminating. Har yanzu da nake muku magana, Sheikh Gumi bai faɗi sunan wannan official ɗin da ya ce ya gaya masa wannan bayani ba, amma dai ya ce fa ana shirin a kashe shi. Har yanzu da nake muku bayanin nan, bamu ji wani bayani daga bakin gwamnatin Najeriya ko kuma sojin Amerika ko kuma sojin official na Najeriya sun ce da su suna shirin su hallaka Sheikh Gumi. Kusan dai wannan daga bakin shi ne kaɗai. Idan haka amma idan wani sabon abu ya fito officially daga bakin su ko kuma da wani ƙarin bayani ya fito, kada ku manta, kada ku nisa da wayanku, Alhaji Abis Ɗuku na gargajiya zai sanar da ku. Allah ya sa mu dace.